To masha Allah. To masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka ji a cikin bayanai cewa shiri ne da yake wato tattauna batutun da suka shafi al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya. To Alhaji Gambo, yau batun da muka ɗauko shine a jiya Litinin ƙungiyoyin fararen hula da jam'iyyun hamayya sun mamaye bakin majalisar dattawa, wanda dama na san kuna da masaniya akan kai ruwa rana da aka yi akan dokokin nan da aka fitar na zaɓen 2027, wanda da farko majalisar ta amince da waɗannan dokoki, to kuma sai aka samu akasi a cikin waɗannan ƙudurori, an cire, an zare guda ɗaya wadda take nuni da cewa za a iya tura sakamakon zaɓe kai tsaye. Duk da su majalisa sun bayyana dalilinsu na cewa cire wannan abu da suka yi, sun yi shi ne saboda suna tunanin za a iya samun matsalar network, ga kuma ƙauyuka, ga rashin tsaro. To ana ta kai ruwa rana, ko kuma in ce ganin yadda aka wannan zanga-zanga ta taso kuma hankulan al'umma ya tashi, da inda ka leƙa saƙo da lungu a faɗin Najeriya wannan magana ake, ana tunanin cewa, kuma mu ce jam'iyyun hamayya suna tunanin cewa an shirya magudin da za a yi a zaɓen shekarar 2027. To sai gashi kuma majalisar ta amaye ta lashe abin da ta yi, kuma sannan ta kafa wata, me zan iya cewa, ba kwamiti ba, ta kafa wani sharaɗi, ma'ana ta yadda a tura sakamakon zaɓen nan ta na'ura kai tsaye daga rumfunan zaɓe. To amma da sharaɗin idan har aka samu tangarɗa ta na'ura, ma'ana network, za su ci gaba da amfani da takarda wajen tura sakamakon zaɓe. Yaya kake kallon wannan al'amari?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zanga-zanga da aka yi a zauren majalisa wanda ake ce da ita Occupying House of Assembly da aka gabatar da ita, wanda waɗanda suka jagoranci zanga-zanga ƙungiyoyi ne na farar hula da kuma waɗansu 'yan siyasa da kuma waɗanda ba su shiga ba suka goya bayan cewa a yi wannan zanga-zanga. Zanga-zangan nan dai kowa ya sani, tun lokacin da aka dawo daga hutu, zauren majalisu guda biyu kowa an ba shi abin da zai duba akan harkar waɗannan gyararrakin zaɓen. Waɗannan dokoki guda 155 ne waɗanda za a gyara su. Zauren majalisu na wakilai sun yi nasu, sun sa hannu, sun gama, fadar shugaban ƙasa kawai za su tura ya zama doka. Zauren majalisar dattijawa su tunda sun samu kiraye-kiraye da korafe-korafe na cewa lalle akwai ƙalubale akan irin waɗannan abubuwa. Tun daga baya kowa ya ga abubuwan da suka faru a shekarar 2015 a baje haja na harkar duk wata ƙasa wacce take renon Commonwealth takan iya zuwa nan wajen zauren ta faɗi cewa ga abubuwan da tana ta tanada na harkar yin zaɓe. To an yi duk waɗannan abubuwan, ya yi bayanin su, kuma a wannan Chartered House ɗin a Birtaniya an tattambaye shi cewa yaya zai aiwatar da zaɓe, ga Najeriya babu wuta, babu wadataccen wuta. Ya yi magana akan cewa za su yi amfani da BVAS. Bayan BVAS akwai kuma wannan IReV ɗin nan da ake magana, shine wannan electronic transmission result ɗin nan da ake magana. Sai aka tambaye, sai ya ce ai za a yi amfani da 5G ne network. 5G network kuma an ƙara tambayarsa cewa ya za a ku da ba ku da wuta kuke magana 5G network? Sai ce akwai hotspot za a yi amfani da shi wajen providing ɗin service. To sai ce akwai kuma jihohi da za a yi zaɓen su. Kin san mu jihohi 36 da ake zaɓe, akwai guda takwas waɗanda ba sa cikin rukunin zaɓe: Enugu, Anambra da Ekiti da sauran guda takwas, wanda wannan gwajin da za a yi, ya ce za a fara yi a guda takwas ɗin nan, tun daga ƙarshe suke zuwa, wanda ake cewa achromatism kenan. Aka zo aka gwada BVAS, ya ce ya tabbatar da cewa ingancin BVAS ɗin nan ma da aka gwada wannan zai ba da dama a yi wannan.
Dai an can.
In dai yauwa za a yi. To wannan irin kalubalen da muka samu ne a shekarar 2022 kenan zuwa 23 na zaɓen. To yanzu aka ƙara dawowa. Kullum ina magana akan cewa wannan real time ɗin da ake magana a kai na dokokin zaɓen nan ba abu ɗaya kamata mu kalla ba. Akwai batutuwa da dama wanda ni akwai abin da ya bani sha'awa a dokokin zaɓen nan, wanda akwai jam'iyyu waɗanda zake ga akwai party manifesto Wato jam'iyyu suna da dokokinsu na cikin gida, wanda dokokin cikin gida ba sa shafar INEC ɗin nan. Za ki ga rigingimun jam'iyyu ma yanzu ya hana su ma su zama cewa jam'iyyu ne masu adawa. Sai ya zamanto cewa kowace jam'iyya akwai irin rigingimunta To wannan majalisa ta dattijawa da suka zo, Godswill Akpabio ya zo, an yi kiran gaggawa aka zauna bayan wannan zanga-zanga da aka yi.
da yake cikinta ba.
Sanata Muhammadu Monguno shine ya tashi, shine chief whip, wato shugaban masu tsawatarwa, ya gabatar da wannan kuduri, wanda Abba Maru wato shine wanda ya goya masa baya. A nan an takaddama akan waɗannan dokokin. Su abin da suke kallo sanatocin nan, akwai wani abu da yake damun mu a Najeriya. Kowa yana ka fara duba buƙatar kansa ne kafin buƙatar al'umma. Yanzu a zauren majalisu na dattijawa yana ganin cewa sanatoci guda 11 za su tafi neman takarar gwamna.
Su sanatoci.
Su 11 ne za su tafi takarar gwamna.
Kowanne.
Kowanne yana sannan a nan Kano ma ai akwai. Saboda haka idan kuma kika duba shekarar 2023, sanatoci guda 15 ne gwamnoni suka zama sanatoci.
Haka ne.
Sun gama su gwamnoni. To akwai wani abu a zauren majalisa, idan har baka zama gwamna ba ka zo zauren majalisar dattijawa, to akwai ƙalubale akan ka koma ka ƙara zama gwamna sai ka dawo.
Wato sai ka koma ka sake
Ka zama yauwa, ka zama gwamna sai ka dawo.
Sannan.
Amma in kana sanata za ka yi ta tafiya ne. Kamar su Ali Ndume, za ka yi ta tafiya ne, ana ta tafiya da kai. Amma in baka zama gwamna ba, akwai ƙalubale a kanka. To waɗannan dokoki da aka ce a gyara su, mu a yanda muke kallo akwai ƙalubale a kai. Harkar zaɓen nan kowa ya sani, cibiyar dimokuraɗiyya ta duniya ita ce ƙasar Amerika. Ita ma an mata kutse a harkar wannan abin nan. Abin da Donald Trump har gobe baya, Joe Biden baya mantawa da shi kenan. Zuwan Donald Trump da ya zo shekarar 2016, za ki ga Rasha ce ta kutse a FEC, server ta FEC, Federal Electronic Commission na America. Aka je aka canza zaɓe, shine aka kawo Donald Trump ya samu wannan abin. To mu Najeriya, na farko baka da wuta, na biyu duk yanda INEC take bata kai hukumar ko kuma in ce bankuna ba, private sectors kamar bankuna. Bankuna ma suna iya samun matsala akan service, ballantana kuma INEC.
Ballantana INEC, gaskiya kam.
Akwai kuma wani tanadi wanda suka ce za a koma yi amfani da smart card. Smart card ɗin nan, katin zaɓen ka za a ɗora. To mu kullum abin da muke faɗa, ba laifi ba ne, ci gaba ne, dole ne mu tafi da zamani, tunda Najeriya ƙasa ce wacce duniya ta sa mata ido a yanda za ta yi gudanar da zaɓen ta 2026. To amma abin da za mu kalla shine, muna da ingancin da za mu yi haka? Na farko kenan. Na biyu kuma, waɗanda za su yi ƙarƙashin ikon kansu suke ne su INEC ɗin kokwa?
Ko juya su ake?
Ko juya su aka yi? Ba yanda za a yi tsari yanda muke tafiya na dimokuraɗiyya ce ofishin shugaban ƙasa shine yake fitar da shugaban jam'iyya na shugaban INEC na zaɓe na ƙasa. Amerika ba haka suke ba, Democrat da Republican. Abin da ake duk shekara, idan Democrat yau ta kawo wannan shekarar, Republican za ta ba da deputy chairman, sai kuma da kwamishina. Haka suke, wata shekarar ma haka suke. Su ba zancen abin nan.
To amma ita Najeriya ita ce.
Ita Najeriya Shugaban ƙasa ne zai duba. Abu na biyu da za mu ƙara duba, shi kansa Joash Amupitan ɗin nan akwai ƙalubale a kansa yanzu. Akwai kiraye-kiraye da ake ta yi kwanan nan. Na ga Council of Sharia na Musulmai ƙarƙashin yawa Bashir Aliyu nan Alfurkan, masallacin Alfurkan.
Kwarai da gaske, an
Akwai kuma ƙungiyoyi na addini wanda ya rubuta wasiƙu wanda suka kai wajen shafi 40 yana kai wa ƙasar Amerika a kan cewa bai yadda da ingancin zaman da ake a Najeriya ba.
Kwarai da gaske.
Muƙaddashi ma shine wanda ya tursasa ma ya jawo duk abin da yake faruwa tsakanin Najeriya da Amerika yanzu. Kuma shi da bai da akwai gwamnati ba, yanda yake kalubalantar Muslim Muslim ticket, kuma yanzu yana da awar musulunci, kuma yanzu ka zo ka bashi cewa shi zai ja ragamar wannan abin, kana ganin cewa zai ma adalci?
Kaga ko akwai lauje cikin.
To kin ga akwai lauje cikin naɗi. Idan muka ƙara kallo sai mu ga cewa yanzu duk wannan takaddamar da ake, har yanzu ba a zo wajen ba, domin zauren majalisa ya sa hannu cewa maimakon shekara ɗaya kwana 360 a cikin tsarin kundin tsarin mulkin zaɓe, sai ce shekara 360 ya zamanto cewa an gama duk abin da za a yi, duk jam'iyyu sun yi. To yanzu sun gyara wannan gyaran, sun ce yanzu ya koma shekara ɗaya, ya koma kwana 180, wato wata 6. Kin ga yanzu gyare-gyaren sai nan da wata 6 ma za a gama.
Tabdija.
Sai nan da duk wani abu ma da za a yi yanzu akwai sauran tsalle, sai nan da wata 6, domin duk waɗannan dokokin ana tafiya ana gyarawa. Kuma yanzu karatun da ya rage shine shi ita doka in aka yi mata karatu na ɗaya, aka yi mata na biyu, to za kafin ta je na uku za a kai wa kwamiti. Akwai waɗanda ake cewa standing committee a mazauran majalisa, za su duba wannan tsarin su gani idan yayi, domin su ne stakeholders, za a sa waɗansu mutane. Idan yayi sai a kai wa shugaban ƙasa. Shi ma shugaban ƙasa idan yayi ya dawo, sai a sa mata hannu, ta zama doka. To yanzu abin da ake jira a kai fadar shugaban ƙasa ya sa mata hannu. Ba mamaki shi shugaban ƙasa an kai ya ga cewa bai yi daidai da ra'ayinsa ba, domin shugaban ƙasa shine mutumin da yake so ya wuce. Shugaban ƙasa shine mutumin da ya lashe takobin cewa ba zai bari wani ya kai shi ƙasa ba akan yanayi da muke tafiya. Kuma idan kika duba, akwai tsarika da suka canza. Ni akwai abin da ya burge ni. Abin da ya burge ni shine an yi wata agency wacce ake cewa Political Party Regulatory Agency, wato agency ce wacce za ta riƙa bibiyar su kansu jam'iyyu, yanda wannan rigingimun jam'iyyun suke kasancewa. Domin yanzu an ce duk wata jam'iyya ya zamanto cewa wata 3 kafin zaɓe ta kai abin nan list ɗin 'yan takarkaranta. To su kansu jam'iyyun rigingimun cikin gida ba zai iya ba su damar ma su cikin wata 3 kafin zaɓe su kai irin wannan ba. Sai kuma sun yi wani gyara da suka ce da an ce duk mutumin da aka kama shi ya yi magudin zaɓe ko wani abun nan, za a je a rufe shi shekara 10, zai ba da kuɗi miliyan 2. To yanzu an da shi shekara 2, zai ba da kuɗi naira miliyan 5. Bayan haka kuma sun zo sun ƙara canza waɗansu abubuwa. To abubuwan da suke so su canza ko kuma a canza, abubuwan nan suna da yawa. Na farko, mu da muke masu fashin baki ko kuma almajiran fashin baki akan wannan, mu ma muna da namu input din. Idan ba zai yiwu kawai zaurukan majalisu su kaɗai ne suke da tunani, a ce su kaɗai za su iya yanke hukunci su yi abin da ya ga dama ba. Duk abin da ya zama national issue, dole ne sai ka nema al'umma, kowa sai ya dawo constituency ɗinsa. Ba ƙalubale da yake damun Najeriya irin yadda mun yi a jamhuriya ta hudun nan da muka da 1999, mun yi shugabannin ƙasa guda biyar. Amma shugabannin ƙasar nan guda biyar, za ki ga cewa guda uku ba wanda ba ƙalubalance shi da takaddun makaranta ba, daga kan Obasanjo zuwa marigayi Muhammadu Buhari zuwa Ahmad Bola Tinubu. Wannan mu muna ganin kamar tozarci ne. Har yanzu bai yi a ce wai Najeriya duk tattalin arzikinta da iya siyasarta, a ce kullum duk shugaban ƙasar da ya zo sai an ce wai akwai matsala akan takaddun makarantarsa ko bai yi ba. To kin ga wannan ma ba su sa shi a ciki ba. Sa aka ce kawai abin da mutum zai iya yi, takaddun sakandare za ka iya zama sanata ko dan majalisa ko shugaban kasa, takaddun.
Yana akwai dokoki da yawa waɗanda dama ba a saka.
Akwai dokoki da yawa waɗanda suke abin. Kuma ya kamata a ce shi kansa sanata ko dan majalisa yana da limitation, ba ya ta yi ba. Ya kamata shi ma a dawo don abun bai zama gado ba.
Akwai iyakacin
Wannan gadon da ya zama, shi yasa kika ga cewa shi kansa shugaban kasa, duk shugaban kasa da ya zo, matsalar da ya gani tana faruwa, ba zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya gyara ta ba, a'a, sai dai ya ga me makomarsa akan wannan matsalar. Bayan da za a yi a yanzu da muke tafiya yanzu, Ahmad Bola Tinubu ba zai yi abin da zai zama ma san rai ba, yanda zai zama daidai da ra'ayinsa ba, saboda duk irin waɗannan matsalolin kullum ku duk shekara 4 sai an kawo su, amma kuma ba a iya warware su. Waɗannan matsalolin da muke ciki an kawo su, kuma babban takaici, abin bakin ciki, bari an baki wani tarihi.
To kafin mu je ga tarihi, ina ga bari mu ƙyale ka kaɗan huta, mu je ga Babu Huguma. Shi ma na sa akwai abin da zai ce, amma ina bin ka da
tarihin da zai bayar?
Tarihin iman da zai dan taba mana.
Wato na farko, abin da ke faruwa, kin gane, wato yanayin gaba ɗaya da aka ɗauko.
Haka.
Dama can dai majalisar ƙasa ba ta so ai a samu abin da ake so wajen gyaran dokar nan ba.
Haka.
Akwai abubuwa da yawa da suke ɓoyewa, akwai abubuwa da suke ƙarƙashin ƙasa wanda ba sa so a sani, wanda ba zai musu daɗi ba.
Haka.
Tun da kan shugaban ƙasa na jam'iyya mai mulki da su 'yan majalisun nan, duk da cewa 'yan majalisun nan suna da mabambantan jam'iyyu, to amma an suka zauna a zauren majalisa, kansu ɗaya, bakin su ɗaya, tare suke ci a ƙwarya, kuma tare suke sha a kofi ɗaya.
Haka. Har waɗancan ɗin na 'yan Na 'yan adawar kowa.
Ƙwarai da gaske. Ai kina shiga zauren majalisar wakilai ko zauren dattijai, ba wani bambancin siyasa.
Wato mutane suka bari suna ta gwara kan mutane.
Barin mu suka yi kawai, mana a nan ƙasa muna gwara kawunan mu, muna waye sai waye sai, amma a can kansu ɗaya, tare suke cin mushen su, tare suke duk abin da suke, tare suke. To abin da yake akwai dama, Sun yi tsara abin da suke so su yi. Wannan zanga-zanga da aka yi, dama sun san za a yi zanga-zangan nan. Suna sa ran ƙungiyoyi na farar hula da jam'iyyun adawa ba za su yadda da duk wani sakamako da suka yanke idan bai musu daɗi ba.
Haka.
To a haka suka tsara abin, suka fito da shi, suka cire maganar wato sanar da sakamakon zaɓe kai tsaye daga mazaɓu ko kuma daga akwatunan zaɓe.
To amma sun ce ai wai shine na farko.
Eh, abin da ke faruwa shine ai gwadawa suka yi. Abin da ake cewa a tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro, ko kuma a gwada hankalin jama'a a ga me zai faru. A wani lokaci da gangan ake cinno abu, sai a ga yaya menene abin nan.
In ya tafi.
In ya tafi shikenan, in bai tafi ba, dama ba sa tunanin zai tafi din.
Bai tafi ba Sai a canja wata dabara.
Yawwa, to wannan ne ya faru yasa ana zanga-zanga nan a ranar Asabar. A ranar Lahadi suka ba da sanarwa cewa a zo za a yi zaman gaggawa, inda zaka san dama abu akwai shiri. Nan da nan aka fito da paper aka ce da sanarwa shugaban majalisar dattijai ya ba da izinin cewa lalle in majalisar su taru ranar Litinin za a sake zama domin a sake duba, domin a tattauna akan wannan matsalar abin da ke faruwa. To saboda haka washe gari Litinin wannan bayanai da ya fito na amai da aka yi ta lashe, ni ban yi mamakin su ba, dama na san za a lashe aman nan. To amma akwai sauran rina aka ba.
Wannan bayanin da suka yi.
Wannan abu da ya faru, ka gane, a cewar an yadda a yi wannan abu, amma idan akwai matsala kuma zaɓe ta ƙasa ta yanke hukunci mai za ta yi, ko kuma ta amfani da takarda ta rubuta sakamakon zaɓe.
Kenan dai ana jika.
Ana nan ana jika. Abin da ake wannan hukuncin na baya shine dai a yanzu. Domin mu rikice wani abu, ai a 2023 a zaɓen da aka yi ai an kamanta haka. Ai kamar yadda shi Malam Gambo Dugul ya faɗa, ai sun dito ya faɗa kai saurayi, ai an a shugaban hukumar zaɓe ya yi alkawarin za a amfani da BVAS. BVAS dama abin amfani da shi ne a turo da wannan sakamakon zaɓen kai tsaye.
Haka.
Amma abin da ya faru, al'amari bai yiwu ba haka. Aka ta kankane abu a wurin ma da ake da intanet din, a wurin ma da ake da intanet din, kin gane ko, ba a bari an yi wannan tsarin a haka ba. Wannan ya sa cewar lokacin da aka zo collation da tattara bayanai na sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa, ya zamanto 'yan jam'iyyun adawa suka ce ba su yarda da wannan sakamako ba, ba su yarda da tsarin da hukumar zaɓe take bi wajen ganin cewa an yi collation ɗin nan ba. Suka ki yadda, har wasu ma daga cikinsu suka fice daga kamar su Dino Melaye, suka fice daga zaurukan da ake tattara bayanan nan. To wannan abun, kin gane ko, na gana daga wannan bari in dan dakatar nan, muka dawo sai in dora.
Haka. Masu kallon mu, shirin Ina Muka Dosa ke nake zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin da rediyo na Muhasa, da Hausa muke magana. Bari mu je mu dan huta kaɗan, idan muka da shirin namu zai ci gaba, a dakace mu.
Shi labari ba jira za ka yi ya zo ya same ka ba, zuwa kake ka same shi a inda yake. Ka hau mota, ka hau jaki, ka hau babur. Muhasa TV da rediyo, da Hausa muke magana.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Ina Muka Dosa. Kar ku manta muna tattaunawa dangane da wato batun da majalisa ta amince da shi na aika sakamakon zaɓe daga rumfunan zaɓe kai tsaye, sai dai ta ba da wata, ko kuma mu ce ta ba da wata dokaciya ko dokaciya
Ba ai kaza ba ai kaza.
Haka. To akan wannan batu ko haka kai kake ganowa, haka kai a dakata a leƙin kake kai ba wai ina so ai su san da wanda muke tare da su, na akwai wani yanzu nan yake tare da mu. Muna tare da Kwamarar Salisu Gambo Dital wanda yake fashin baki, da kuma Abdullahi Musa Huguma, duk dai masu fashin baki ne, amma kai ka fita aliki ko da fashin baki da aliki. To mun tafi hutun rabin lokaci, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana magana muka da tsika.
Kafin mu je ga maudu'i na gaba.
Haka.
Abin da yake akwai, duk tsare-tsaren zaɓe na Najeriya da kundin tsarin mulkin Najeriya da dokokin zaɓen Najeriya, duk shi jefa mu wannan matsalolin. Domin babu yadda za a yi a ci tsarin da ake fitar da 'yan takara da tsarin da ake yi wajen zaɓe a Najeriya Duk ya haifar mana da waɗannan 'yan majalisun da muke ganin su yanzu a majalisar wakilai da majalisar dattijai.
haka
Duk shi ke kawo yake daƙile abubuwa na cigaban Najeriya. In kika duba, babu yadda za a ce yau shugaban ƙasa, ko kuma in ce majalisa ta zama 'yar amshin shatan shugaban ƙasa. Duk abin da shugaba ya ce haka za a yi.
Kai tsaye.
Haka za a yi kai tsaye. Yanzu duk abin da shugaban ƙasa yake so ya aiko majalisa, baya kwana ɗaya, kwana biyu an gama da shi.
Babu ruwan su cewa sai sun Tantance ko wani abu kawai.
ba ruwan su. Akwai ma zargin da ake cewa wasu abubuwan da yawa kamar bashi kan da ake ci, wani bashin ma sai an ciwo bashin, sai shugaban ƙasa ya aiko ya ce a ba da izini.
Dole ma a bi. Bayan an riga an ciwo bashin.
Bayan an ci, an riga an ciwo. Akwai wannan zargin da ake, akwai abubuwa da yawa da ake
Kenan cewa ita kanta majalisar maimakon ta juya, shine ma yake juya ta.
Shi ke juya ta ai dama. Akwai abubuwa da yawa da yake faruwa kafin shugaban ƙasa ya nemi izini an gama. Har jira suke shugaban ƙasa ya ci ga abin da muke so a yi. Me yake faruwa? Saboda idan an zo majalisa ba a barin a zaɓi shugabanni na majalisa wanda za su tsaya su yi wa majalisa aiki. Ba na manta a zamanin Muhammadu Buhari, a lokacin da wannan yi aiki, ba Muhammadu Buhari ba, ina zaton ko zamanin lokacin da Bukola Saraki ya yi Senate president.
Majalisa ta bakwai.
Eh, majalisa ta bakwai. Kaga a lokacin nan ai majalisa an zaɓi zakakuran shugabanni a majalisa wanda suke ba shugaban ƙasa top time.
Har ma sun yi ikirarin cire shi.
A sun kiran cire shi kuma ya tsorata a lokacin nan.
Wanda dai za su iya taka masa birki kenan.
Bukola Saraki ne.
Bukola Saraki, ba shugaban Muhammadu Buhari ne.
Ba Muhammadu Buhari.
A lokacin nan ba a so Muhammadu Buhari ba, a so Bukola Saraki ya zama shugaban majalisa ba, saboda an san waye Bukola Saraki.
Saboda shi zai iya taka masa birki.
yana da tarihi a gidansu, Yana da tarihin siyasa a gidansu, daga mahaifinsu zuwa kakansu sun yi siyasa, suna jagoranci kuma nagari, sannan kuma yana da jajircewa wajen wannan harkar. To amma a ƙarshe aka zo aka kawo shugabannin majalisa.
Haka.
Gaskiya ba tsarin da aka bi aka zaɓi shugabannin nan ba. Kawai an yi ne rufa-rufa aka yi, suwaye za a zaɓa su zo su rufa wa mutane, su ba gwamnati asiri abin da ake so a yi.
Wanda duk sanda gwamnati ta kawo batu kawai a yadda, mai kyau ne ko mara kyau shi
A yadda. Yanzu akwai laifuka da yawa da ake a gwamnati. Wallahi Alhaji Gambo, laifi ɗaya ne za a iya cire shugaban ƙasa a kansa.
Sosai.
Ana yin su kuma kullum a Najeriya. Amma 'yan majalisar nan ba abin da ya musu zafi. Su dai idan za a samu za su samu biyan buƙatar su, ba abin da ya dame su.
Shikenan.
Saboda haka duk zaɓen da ake shiryawa, duk dokoki da ake cewa za a gyara, ana tsara su ne sai an yi karatun su. Me zai mana daɗi?
Me ba zai daɗi ba.
Me ba zai mana daɗi Me zai taimaka mana mu ga cewar idan an zo zaɓe za mu iya cin zaɓe.
Sai an shimfiɗa an tabbatar da komai. Haka. Idan ma matsala ce sai an nemi mafitarta.
Sai an nemi mafitarta. Duk abin da ke gani wannan tsarin gwagwa shine magana. Amma yau ba a gyaran doka ta yadda za a samar da dokoki na zaɓe na gaskiya wanda zai kai ga nasarar zaɓe a Najeriya. Ba na mantawa, Allah ya gafarta wa Umar Musa Yar'adua.
Amin.
Shi kaɗai ne wanda ya fito a rediyo, a talabijin, a duniya ya ga duniya cewar ya yadda zaɓen da ya kawo shi shugaban ƙasa akwai kurakurai a cikin zaɓen.
Haka.
Ya yadda kuma ya yi ba 'yan Najeriya haƙuri, a yi haƙuri.
Kwamiti ma.
Idan ya je ƙarshen zaɓen zai ya kafa kwamiti wanda ina jin Muhammadu Wais ne yake shugabancin kwamitin na gyaran dokokin zaɓen nan, na gyaran abin da za a zo a kyautata zaɓe a Najeriya.
Muhammadu
Haka.
Allah Ubangiji da cikin ikonsa bai ba shi dama ya je ƙarshen gwamnatinsa ba.
Ba shi dama ya kai ƙarshe.
Tun daga nan al'amura suka lalace gaba ɗaya, kwamitin ya rushe, ba a zo ba, Jonathan ya hau kan mulkin nan, aka koma gidan jiya akan tsarin zaɓe a Najeriya. Gyaran zaɓe a Najeriya wallahi sai idan an gyara majalisa.
Kenan wannan batu da suka ɗauko, duk da sun ce sun amince sun fito da wannan, wancan dai batun da aka fara na farko ƙarshen ta shine.
Ai ina gaya miki wannan duk wata gyara da yawa dokar Najeriya duk gyara ne, gyaran gangar azuna ne, gyara ne a baki. Amma duk abin da za a ina gaya miki shi za a maimaita, abin da aka yi 2023, wanda aka yi 2019, wanda aka yi a baya, shi za a yi a yanzu.
To Allah ya gyara mana.
Wannan ita ce magana.
To Kwamarar, bari mu je ga batu na biyu da za mu tattauna a wannan rana, shine tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya yi wani kalami, ko kuma mu ce ya yi wani tsokaci akan cewar jam'iyyar hamayya ta ADC kar ta sake ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa daga yankin Arewa. Bayan kuma cewar su kansu a cikin jam'iyyar akwai rarrabuwar kai, har yanzu ba su daidaita kansu ba, ballantana ma har a ce ma wai an fito ana nema a ga yankin da ya kamata a ce an tsaye da shugaban ƙasa. Yaya kake ganin wannan al'amari?
To, idan muka duba kamar yadda ya faɗa, ai a karan kansa ya faɗa. Ba wai magana ce ta majalisa ba kamar yadda hukuma yake faɗa. 'Yan majalisun nan ba yanda za a yi, duk shugaban ƙasa da ya zo samun ƙwarewa yake yi ta yaya za a yi ya mallaki abin da yake ba shi matsala.
Haka.
Idan kika duba majalisun nan guda biyu, su ne idan talaka, su ne kunnen talaka, su ne bakin talaka.
Haka ne.
Amma lokacin da za a gabatar da kasafin kuɗi shekarar 2025, sai suka riƙa furta wata kalma wacce suke cewa, "We shall stand on your mandate. We shall stand on your mandate." Sun yadda da abin da ya zo da shi, kuma sun yadda da abin da zai faɗa. Abu na biyu, sai aka sami akwai veto power. Veto power ɗin nan shine kaso 2/3. Shugaban ƙasa a zaurukan majalisu yana da kaso 2/3. Bayan haka akwai Governors Forum. Ko da NEC za a yi, shine National Executive Council, wanda kwanan nan aka yi satin nan da ya gabata. Idan aka samu forum na gwamnoni suka faɗi abin da yake ya zama doka shi ma. To duk inda kike tunani shine abu na uku kuma sai zamanto cewa sashin shari'a da ake takama da shi shine yake da haƙƙi ya fitar da wane ne zai zama shugaban sashin shari'a. Kamar yadda ya ɗauko 'yar ƙabilarsa, 'yar yankinsa, Kudirat Kekere ta zama. Saboda haka duk wani abu da za a yi, sashin shari'a nasa ne, sashin majalisa nasa ne, shine kuma mai yanke hukunci. Kin ga tuwo na mai na gaba ke ɗaya. To shi Amaechi, shi ya manta yadda ma ya zo. Amaechi kafin ya zama gwamnan jihar Rivers 2007, idan kika tafi tarihi, bai ci primary election ba.
Tun da farko
Tun daga farko da aka yi bai ci primary election ba. Wanda ya ci primary election din ya zama shine ya tafi takara, sai aka je kotu, wancan wanda ya ci primary election din sai aka yadda shi. Shine zuwan Amaechi kenan ya zama gwamna.
Kuma shi ne fito yanzu yake wannan
Shi da ya zama gwamna kenan. Kin san a 2007 a lokacin Jonathan ya yi amfani da ƙarfin sa da yake da shi a yankinsu, duk sun zo. Mu kuma arewa, idan muka duba za mu ga cewa a 2015 arewa ta yi amfani da ƙarfin Muhammadu Buhari, tunda 2003 duk wanda kika gani yanzu a zauren majalisa, akasarinsu kaso 70 sak ce ta kawo su. Dukkansu ba 'ya'yan kowa ba ne, ba 'ya'yan duk da kika gani ba kowa ba ne, ba 'ya'yan kowa ba ne. Da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu, duk yawanci sak ce ta kawo su, kuma suka zama yanzu din, kuma su suke gasa mana aya a hannu yanzu, su muke kalubalanta a ciki. Wasu gwamnoni ne nake faɗa cewa sun koma sun zama sanatoci. To mukala Amaechi da yake faɗar haka, bayan da za a yi a ce kana kai ɗan Najeriya kana da tsari guda uku ko huɗu wanda kowanne doka yake magana a kanka kai karan kanka. Na farko, duk mutumin da yake Najeriya ya yarda da addini. Addini, in ma kana da Bible, in ma kana da Kur'ani, kuma ka yarda da cewa wannan abin ƙarya ne ko gaskiya ne. Abu na biyu, idan kai ɗan ƙasa ne wanda ake cewa nationalist, ka yarda da cewa akwai constitution, kuma ka yarda cewa duk abin da kai ba daidai ba constitution ne zai abin nan. Abu na uku, idan siyasa kake yi, ka yarda da party manifesto. Party manifesto shine duk wanda zai shiga cikin jam'iyya dole ne sai ka bi wannan doron na manifesto na party. To duk kana da waɗannan abubuwa guda uku, kuma har ka ɗauko son zuciya ka sa kanka ka ajiye waɗancan abubuwa guda uku. To shi da yake faɗa haka, ba wata doka da ta ce wai za ku shekara 8, za mu shekara 8, sai dai su a yarjejeniyarsu ta masu mulki. Amma mu a 'yan ƙasa babu wannan yarjejeniya. Abin da yasa nake faɗar haka shine suna so su kawo wannan. Ita idan ka kalli kalma ta dimokuraɗiyya, power to the people ne, mutane ne suke tabbatar da wanda zai jagorance su ko ya zama shugaba. Ba magana ba ce ta selection, election ne. Mutane shi yasa ba wai dimokuraɗiyya ƙasar Amerika ce ta fito da, Greek ce ta fito da dimokuraɗiyya. Latin word ne, the power of the people. Democ ɗin shine mutane, rasi shi kuma shine ƙarfin ikon mutane.
To yanzu ko ba
To yanzu sai muka koma, shi kuma yanzu yana nuna mana selection ma za a koma. To kaga an tashi ma an koma kwaminisanci kenan. An tashi da democracy an koma mulkin kwaminisanci. Da yake faɗar haka kuma ya kalli shi jam'iyyar da ya fito yake magana, ADC. Yanzu rigimar cikin gida, David Mark shine chairman ɗinta, a Rauf Aregbesola shine sakataranta. To ga kuma Shafi'u Gombe Shi kuma opposition wanda aka zo aka samu, rigima suke ta yi fa, ba su yadda da wannan abin nan din ba.
Kuma kowanne a cikin su gashi so yake a bashi takara.
kowanne su kuma Gyauro ne na jam'iyyar PDP fa suka to, duk gyauransu ne suka to.
To fa.
Ita kuma jam'iyyar PDP ba a tunanin ma shekarar 2026 za ta iya yin takara, saboda me? Ga ƙalubale da Wike ya zama musu kaska a cikin tafiyar gaba ke.
Ita wannan ai jam'iyyar ma ta riga ta
Bata mutu ba, ba mamaki kotu ta bata abin da take buƙata. Amma dai abin da zaki kalla shine shi Kabiru Tanimu Turaki ga ɓangaren sa can, Sule Lamido ga ɓangaren sa can. Haka kuma idan kika zo, shi Wike ya ɗauki Mustapha Muhammad, shi ma ya sa shine ciyaman ɗinsa ga baki ɗaya. Tunda idan kika duba zaki ga ita kanta ma bata zauna da gindinta ba. Sai ki ɗauki wacce ce kuma jam'iyya wacce ake kallon cewa ita ma za ta iya, SDP ce. Ita ma SDP da ake so a ɗauki Wike shi ma a ƙara jefa a can wajen. Kuma duk abin da kaga jam'iyya mai mulki ta yi, to a wajen jam'iyya ta baya ta gwagwa. Abin da ya faru a shekarar 2010 ba zan manta ba, haka Jonathan ya ɗauko Bala Muhammad yana ANPP, ya ɗauko shi ya bashi ministan Abuja. Yanda aka yi Wike haka aka yi. Tarihi ne fa ya maimaita kansa fa. Shi ma Jonathan ne fara yin wannan abin, shi sa Ahmad Bola Tinubu shi ma ya kwaikwaya.
Shi ma ya zo ya kwaikwaya
Ya ɗauko ba ɗan fati na ba, zan ɗauko wani bashi min. Haka aka ɗauko Bala Muhammad daga jam'iyyar ANPP, sai da aka ci zaɓe aka yi waye tukun, sai ya koma jam'iyyar PDP ɗin.
Subhanallah.
Kaga to yanzu da shi yake faɗa wannan, duk jam'iyyar SDP ma idan kika duba ita ma rikici yake faruwa. Idan ka ɗauka za ka ga Dr. wannan Umar, Sadiq Umar Abubakar da shi da Shehu Musa suna ta rigima. Idan ka ɗauka nan Kano, ita ce dai ake ganin opposition party mai ƙarfi, NNPP. Idan ka ɗauki NNPP, ita ma za ka ga Dr. Ajuji da shi da Boniface su ma rigima suke yi, kowanne na abin nan. Yau yanzu za a yi zaɓe, yanzu kwanan nan za a yi zaɓe wanda zai 'yan majalisun jihohin nan da za a yi. Idan kika ga za ki ga tsagi huɗu ne yanzu a Kano, a NNPP da kuma tsagin APC. Shugabanni huɗu ne na NNPP yanzu a Kano.
Da kuma daban.
da APC Waɗancan kin ga kenan duk wata jam'iyyar adawa yanzu babu ita. Kawai ita jam'iyya mai mulki ita ma tana da tata adawar. To amma abin da ya kamata mu kalla shine abin da muka yi a shekarar 2014 zuwa 15 shi ya kamata a ƙara waiwaye. A yanayi na Najeriya, a tarihin siyasar Najeriya, ba yanda za a yi jam'iyya ta ci zaɓe sai dai maja. A mu harsashen da muke na fashin baki.
Dole sai an yi maja.
Sai dai maja. Kuma ya yi wuri yanzu duk wani ɗan takara ya fito nema, ni a gani na yanzu.
To bari mu je ga Baba Hukuma, ina jin shi ko yana hanguwa na yi maka wannan tambayar.
Abin da ke faruwa, wato in kika duba gaba ɗaya da tsarin yake. A jami'ar ADC, ni a fahimta ta, bata shirya karɓar mulki a Najeriya ba.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata bata ɗau layi ba.
Saboda rigingimin da suke ciki.
Abin da yasa nake gaya miki wannan. Bolaji Abdullahi, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a ADC, ya fito ya faɗa yake cewa yanzu ba maganar rigimar neman shugabancin ƙasa suke ba. Rigima ma suke da za a yi a kafa wannan jam'iyyar ta ADC ya zamanto tun daga chapter chapter ta zo mazaɓu, ta zo ƙananan hukumomin Najeriya 774, ta zo jihohi gaba ɗaya, a samu ƙwararren shugabanni da tsarin shugabanci mai kyau.
Ballantana a kai ga kuma neman waye zai yi mata takara.
Ba zai yiwu ka ci zaɓe a jam'iyya, ka ci zaɓe na shugaban ƙasa a jam'iyya, baka da shugabanni a mazaɓu, baka da shugabanni a chapter chapter. Zancen nan da ake, kamar yadda Abdullahi Bola Abdullahi faɗa, ADC ba ta da shugabanni kwarara a chapter chapter, a zan mazaɓu gaba ɗaya.
Raufu Aregbesola.
Har yanzu hankalinsu baya kan wannan. Hankalinsu shine wa zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa.
Tabdija.
Idan ka zama ɗan takarar shugaban ƙasa, aka zo za a shiga zaɓe, waye zai kare maka akwatunan ka a mazaɓu a chapter chapter? Waɗanne shugabanni ne kake da su a wannan lokacin?
Idan ma sun samu sun tsaida ɗan takarar shugaban sun yarda kenan.
In sun tsaya kuma misali, To yanzu babban rigimar ma shine Atiku yana neman shugaban ƙasa, Peter Obi neman shugaban ƙasa, Amaechi neman shugaban ƙasa.
Amaechi.
Kowannen ya ce in ba shi ba a kai kasuwa. Duk wanda akwai wanda ya fito ya faɗa ya ce idan ba a zaɓi Peter Obi ɗan takarar shugaban ƙasa ba, za su fice daga jam'iyyar. Kaga akwai yiwuwar za su iya zuwa su mara wa wata jam'iyyar, ma'ana ba ɗan takara ba kenan. Kaga an sake da rabuwar an sake da
Kenan yanzu idan muka kalla, tun da shi da ya fito ya wannan ikirari yake cewa ka a zaɓi ɗan arewa, to ai wane ne ɗan arewa a cikin su?
Atiku suke magana.
To kenan za su iya akwai yiwuwar kenan za su iya yin maja a junansu.
Abin da suke magana gaba ɗaya gaba ɗaya magana na akan Atiku suke.
Subhanallah.
Na farko sun san Atiku ya fi ƙarfin su. Ba wai muna goyon bayan Atiku ba ne. Amma kowa ya san irin ƙarfi da structure Atiku a Najeriya. Zai iya cin primary election. Yana da ƙarfin cin primary election. Amma na tabbatar miki yau Atiku ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa a ADC, Peter Obi zai fice.
Rotimi Amaechi zai fice.
To fa.
Abin da ke wannan shine tsarin yadda abin ya biyo ba ya biyo. Ba za su yadda Kiristocin Najeriya waɗanda ba musulmi ba za su yadda Peter Obi ya zama ɗan mataimakin ɗan takara Atiku ba. Su abin da suke magana, Inyamurai da Kiristoci, Peter Obi ya zama mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa, ya ci shugaban ƙasa.
Shi ma ya zama shugaban ƙasa. To fa.
Wannan shine magana. Saboda haka gaba ɗaya mai takaita, saboda za mu buɗe layi.
Haka.
Abin da nake magana, duk waɗannan 'yan jam'iyyun adawa nan, jagororinmu, wallahi ina faɗa ɗazu da safe na faɗa, idan ba su bi a hankali ba, alhakin al'ummar Najeriya sai ya kama su. Domin inda suna tausaya Najeriya, inda suna tausaya talakan Najeriya, inda suna tausaya halin da ake ciki na tattalin arziki da tsaro a Najeriya, ba za su nuna son zuciya ba, za su haɗe kansu a gambo, su haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a tsaya a yi wa jam'iyyar aiki,
Ba za su nuna son zuciya A dunkule, a gina jam'iyyar adawa
ɗaya tilo mai ƙwari a samu mataimaki mai kwari wanda za a zo a haɗa kai domin a samu nasara abin da ake so.
da zai kara da jam'iyyar. Haka.
Amma a yanzu kowa shugabanci kawai. Abin da muka fuskanta, ni a fahimta ta, wayan kare a kori kare daga gindin ɗiya ne. Kawai sun ga shugaban ƙasa watakila da shugabanci, yana hawa jirgi, yana yawa ƙasashen duniya,
Su ma
Shi ne kowa yake kwaɗayi shi ma.
yana zuwa, su ma suke sha'awar su ma su kai wannan matsayi, amma ba dan wai a samu nasara a halin da Najeriya take ci a fitar da ita daga ciki ba.
A fitar da ita da Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Domin inda haka ake so a yi, to da an haɗe kai, kowa yanzu zaman yan murna ake, kowa da inda ya sa gabansa.
Ta Allah ya sa mu dace. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amma ba magana ce ta cewar ana kishin Najeriya, ana yin siyasar dan talaka ba.
Ta. Allah ya sa mu dace, Allah ya zaba mana kuma shugabanni na gari waɗanda za su yi mana aiki don Allah.
Na gari.
Masu kallo da sauraro, bari mu zo gare ku domin tofa albarkacin baki ko kuma ba da gudunmawa akan lambar waya 07074755158 da kuma 09122223000. Ga layin ma na ga ya fara harbawa. Assalamu alaikum. Na'am.
To, kai tsaye Muhammadu Mustapha ne.
To, Muhammad Mustapha, muna tare da kai.
To, mun ji labarai.
Labarai.
Da fatan alkhairi a gaisuwan da Abdullahi Musa kuma.
Masha Allah.
Kuma insha Allah.
Madalla, madalla. Muna godiya.
To, muna godiya. Shi kiraye kawai ya yi gaisuwa.
Shi kawai gaisuwa, ya gaisuwa kawai.
Na ji ya ce a yi labarai.
Eh, to ai watakila ko ya katsa shirin ne, ya ɗauka labarai ake fassarawa, ba fashin baki ake ba.
Gaskiya gaskiya kam. Gaskiya. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, antina, barka da yamma.
To, barka ka dai, Rahama.
To, Rahama Sharif Kantama a kan layi.
To, masha Allah, Hajiya Rahama.
Yawa, duk na ji abin da kuka tattauna. To ai matsalar gabaki antina a kan mu take. Ko fa da za mu kafa mu tsare din duk wannan kyaututtukan da 'yan siyasa suke yi, kamar cin kuɗin nan ko atamfofi ko taliya. Mu nuna kwata-kwata ba ma so, ko mun dubu dai kawai mu zaɓi mafi alkhairi a gare mu, wanda muka tabbata shi zai mana adalci a shugabancin da zai shugabance mu. To duk wani abu za ki ga ya zo da sauƙi, amma sai ki ga idan mu ya su ta ganin kamar da kuɗin su ake zaɓen su, mu kuma idan mu ya rufe. Dan kyautar nan da can ba ta fi 5,000 zuwa ƙasa ba, sai ka ga ka je ka sai da yancin ka, ka je ka zaɓa abin da ba ya kamata ba.
Ma an samu 5,000 ɗin ba.
To amma in dai za mu rinka bin mu kau da kanmu daga kan wannan, mu je mu zaɓi abin da yake ya cancanta a gare mu, wallahi duk wannan abun ba za a yi shi ba. Amma ko da yaushe addu'ar mu shine Allah ya juyo da kan talakawa, su gane daidai, su gane wanda ba daidai ba, su gane inda suka dosa. Rahama Sharif Kanta mana koma kuma gari da Kanta maki tashi lafiya, na gode.
To, masha Allah, Hajiya Rahama, muna godiya da wannan batu. Wannan batu dai kullum shine kuma ana ta wayar da kan al'umma, amma dai har yanzu da sauran rina aka ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umma Hasa Radio da Hausa muke magana.
Na'am.
Muhammadu Almiskin.
Ina yi muku fatan alkhairi baki ɗayan ku tare da 'yan gida da bako abokina Gambo Dukan, duk ne muku fatan alkhairi.
To Muhammad Almiskin, muna tare da kai.
Ina amsa Malam Muhammadu.
Wato ka gane duk fa abin nan guda ɗaya ne babban da mu muke so za mu wayar wa da talakawa kai. Kuma abu kura matakin da za mu ɗauka ba ma za mu faɗa ba yanzu, amma wallahi al'azimu ba yadda za a yi duk wani kulumboto da ka gani ana yin na siyasa.
Haka.
Kawai suna yi ne ya za a yi su ci nasara, ba wai suna yi ba ne saboda masu zaɓe. Duk da kin gani yanzu misali irin wannan abubuwan da ake yi gaba ɗayansu kuna kallon su, ai me ya jawo su? Ai babu gaskiya ne, babu riƙon amana. Inda da gaskiya da riƙon amana aka ce ko duk wanda ya samu mukami A ce albashinsa kawai shine zai fita da shi har ya gama mulki. Wallahi wasu da yawa ma ba za su je su ba za su je ma su nemi takarar ba. To kuma kamar yadda kuke faɗa, 'ya'yan talakawa ne, 'ya'yan talakawa na sun san zafin talauci. To sai kuma aka ce yau suna layin da za su ɗiba su zuba aljihunsu. Ai kun san ba sauƙi duk wannan abin da suke tsakanin 'yan adawa ne da gwamnati, ba ma ta talakawa ake ba, tunda kun tabbatar ko shawartar su ba a yi.
Ba sassauci.
Ka gani? To abin da zai taimake mu gaba ɗaya mu talakawa, don girman Allah ku dinga sauraron Muhaza rediyo da sauran kafafen yaɗa labarai. In Allah ya so ya yarda, mu za mu kawo muku mafita. Amma zancen wai masu siyasa su kawo mafita, ba wannan ce a gaban su ba.
Insha Allah.
Abin da yake gaban su ƴaƴansu da ƙannansu da kuma wanda Allah ya sa ifada da rabansa. Ku tashi lafiya, mai magana ma.
To masha Allah.
To muna godiya, Muhammad Almiskin. Kula dai maganar gaskiya ke maganar dai guda ɗaya ce dama, ga ta nan yadda al'umma za su wayar da kan.
Ɗan fafutuka ne.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malamai, fatan alkhairi a gare ku.
Masha
Na'am.
Sunana Sabi'u na Tudun Murtala Kuwait.
Na'am.
Wato na ji abin da malaman fashin baki suka yi, kuma gaskiya tsakani ga Allah mu matsalar mu ai yanzu a ce kowa yana sauraron wannan shiri naku, to kowa ya san inda zai dosa. To amma matsalar ta mu a yanzu, kin ga tun da aka halitta Najeriya ko kuma tun da wannan shugaban ƙasar ya hau, ba wani abu ƙwaya ɗaya wanda zai ce talaka, in dai talaka ne kai ka ci ne kana tunanin na gobe, ka ce yau a cikin daɗi kake, babu shi. To amma ba za ki ga yanzu Allah kai mu zaɓe, wallahi tallahi da fankwal za mu zo mu kare ga dai kullum dai kowa dai a cikin dai masifa yake dai, in dai talaka ne kai. Kuma su kansu yanzu wa'annan shugabanni da ake ce a cikin cewa su kansu jam'iyyar adawa, ga kuma su kansu an ce su kuma ko ba su kan nasu ba ta talaka suke ba. To kin ga mu yanzu talaka yanzu abin namu ya zama rana zafi inuwa kuna ne. Su kuma yan majalisu dama ai mu gabaki ɗaya dama mun gama yanke ƙauna dama daga rahamar dama, in dai yan majalisa ne su ce wai kin ga su ne wakilan mu. Kuma kamar yadda baban hukuma ya faɗa, kullum shugabancin ƙasar nan sai ya yi abin da za a tsige shi, amma har yanzu ba su taɓa yin attempt da za su tsige shi ba, saboda gabaki ɗaya ya haɗiye su da gwamnonin da ƴan majalisun, illa ne yanzu dai abin da ya rage mana mu talakawa. Yanzu da shawara yanzu ta rage ga mai shiga rijiya, in ka ga dama ka je ka zaɓe shi, in ka ga dama kuma ka canja. Ubangiji Allah ka canja mana alheri dan alfarman Annabi da Alƙur'ani.
Shikenan, addu'a.
Allah ka talaka ji daɗi a Najeriya.
Amin.
Suna na Sabi'u, na tashi lafiya.
To Malam Sabi'u, mun ji naka bayanin. Kowa dai da abin da
Tsarin da ake bin da za talaka zai tsaya ya yi zaɓe. Duk wani abin da ake yi sai an canja.
Wato
A yi tsaya a yi zaɓe da gaske.
Gaskiya ne.
Malam Abdullahi, shi talakan Najeriya akwai abu biyu da suke damunsa.
Gaskiya ne. Na'am.
Kwaɗayi da mantuwa. Duk abin da za a yi kafin shekara 4 ya manta abin da aka yi masa. Kuma duk abin da za a bashi zai iya sai da yancinsa. Ganye fa ake sawa a kai.
A kaba.
To yanzu irin wahalar da kake to ka zo, har sai an gaya ma cewa wa za ka zaɓa?
Gaskiya ne.
Ai ba zancen ma sai an nuna ma.
Sai an faɗa ba.
Abu na gaba kuma da zaka kalla shi ne, mu kanmu mu ma matsalar kanmu ce. Matsalar kanmu, mun san cewa lalle wani ba daidai yake ba, amma wai yau sai a ce muna wai sai a tursasa mu a ce wani zami.
Kuma hakan za a tafi aje a yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah, muna tare da ke.
Yau Maman Fadima da Gwamnati.
To Maman Fadima.
Mu dai dama shugaban mu na arewa har kullum an mu ba ta mu suke ba, ta su suke yi. Kullum dai in dai shugabannin mu ne za su yi ta tamu. To gaskiya mu Allah ne dama yake tare da mu, saboda ko da yaushe su dai kawai ta su suke yi. Tunda in da ba ta su ke waya za a ki gani jam'iyyar nan mai mulki sai a ce su kullum ita suke gani, saboda in suka bari ta rushe ko in suka bar ta in ba su koma kanta ba, saboda su za su rasa mulki. To shi yasa mu kullum kullum mu dai Allah muka dogara da shi. Mu dai fata Ubangiji Allah kai mana juyi na alheri. Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasar mu, saboda yin shugaban mu dai da su za mu dogara. To gaskiya gaskiya muna cikin wani yanayi a ƙasar mu Najeriya. Baki ɗaya daga 'yan majalisun har gwamnonin har shugabannin na ƙasar. Allah ya mana zaɓi na alheri.
Amin.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, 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 amin. Comrade, kamar yadda kake ta magana cewar su ma kansu ai mutanen Al'umma yanzu kamar yadda ta fito ta faɗa take cewa shugabanni su ma fa kansu talakawan akwai rawar da suke takawa.
Kin san ana zarewa talaka jefa ƙuri'a, abinda idan kika ɗauka 2015, mutanen da suka zo suka kaɗa ƙuri'a mutum miliyan 29 ne suka kaɗa ƙuri'a a cikin mutane miliyan 67. Suka mutane miliyan 67 ne suka yi ƙuri'a, amma wanda suka zo saboda neman canji lokacin marigayi Muhammadu Buhari 2015 mutane miliyan 29 ne. Da aka dawo 2019, mutanen da suka kada ƙuri'a ga baki ɗaya miliyan 82 ne waɗanda suka yi rijista ga baki ɗaya, amma da aka zo waɗanda suka fita suka yi zaɓe mutane miliyan 26 ne. Da aka dawo kuma da aka dawo kuma wannan shekarar 2023, mutanen da suka zo suka kada ƙuri'a suka yi rijista mutum miliyan 93 ne, amma wanda suka je suka dangula miliyan 23.
Miliyan 60
Mutane ma zare musu sha'awar
Kwata-kwata sha'awar son zaɓen ake yi. Assalamu alaikum. To wannan layi ya sauka. Layukan suna shigowa. To ai al'umma yawanci suna ganin cewar idan suka fita da yawa suka yi zaɓen ma ba lalle ne a ba su ma abin da suka zaɓa din ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, Ibrahim mai ƙarfe da Kurna.
Na'am, Malam Ibrahim, muna jin ka.
Almajiri, fatan alheri gare ku.
Muna godiya.
Wallahi ni wani lokacin aka ɗauko irin wannan batun ma wani lokaci abin ma ne sai bata mun rai, saboda duk wannan abin da ake yanzu da an ce muku an buga gangar siyasa, kafin ma yanzu kafin a buga ma gangar siyasa har ga shi nan mutane har yanzu da ɗan siyasa ya zo nan za ki ga ana bin sa ana ta ihu ana sai kai sai kai. To kaga abin da suke yi kenan, ana jin daɗin sa. Kun gani, ya kamata idan talakan da gaske yake daga yanzu a ji a ƙuri'a a san kuma inda za a zaɓa. Kuɗi an baka ka ansa, amma ka san wanda za ka zaɓa. Ko da wai mutum ya ma barazana ya ce wai saboda Allah, to shi saboda Allah yake yi. Yawwa, kuma in ka ci ka ci banza saboda haƙƙin ka ne. Yawwa, in baka shi ne ma da zai masu kuto, amma sai ga mutane wai sai a ce ma har tsare ta ake har waye. To ina jami'an tsaron mu, ina waye? Ya kamata mu ci kafin zaɓe mu tsaya mu shirya irin wannan abun, mu tabbatar da wajen zaɓe duk wanda aka kama yana siyan abin nan ɗin zaɓe a jajirce a abin nan, saboda a daina zuwa ana yi wa mutane irin wannan abu. Kuma wannan abin da ake ce wannan ya ce ya koma can, wannan ya ce ya koma can, ina mamaki. To wai su ina hakkin masu zaɓe wanda suka zaɓe ka da a wancan jam'iyya kuma yanzu suka su ba a bari aka gama wuce ba. Dan Allah da Annabi zai ta ringa tausaya wa talaka, ko ma a wace jam'iyya kake ka tsaya kai wa mutane aiki, a ba mutane tsaro. Yanzu in kai koraren arewa nan namu yanzu ɓangaren da muke yanzu da wata mata nan wajen ƙarfe 9 ne, dan Allah a taimaka mu. Wallahi da na tana da wannan abu na ci su ke son zaɓen mutanen ma su zo a ba sabulu, a ba a taliya, a ba a tafa. Yanzu ko da siri siri ce take ake na ita tsari.
Gaskiya.
To dan Allah da Annabi mu za mu yi kan mu faɗa mu san me muke yi, ba wai mu zo muna ta magana ba, muna ta abin nan. Di kin da gwamnatin bayan shekaru da zabona da zaɓe, amma wannan karan naje na yi ƙura saboda ina so Allah ya da mu ma mu san wanda za mu zaɓa.
To Allah ya sa.
Na gode, to da fatan za ku tashi lafiya kuma mutane mu san ciwon kanmu. Duk wanda ya ba kuɗi suna wata barazana, hakkin ku da kwansa kun ci banza wallahi. Ni ma ba kan gaskiya yake ba.
To abin da zan ce kenan. To saboda al'umma.
To ai Malam Abdullahi, sai kana fa jam'iyya zaka mai kayan gwamnati.
Gaskiya.
Yanzu duk abin da ake in dai ba a jam'iyyar kake ba za ka amfana.
Ba za ka war ba.
Ai yanzu a yan jam'iyyar ba kowa ne ke mura Sai wanda ya na gaba gaba, wanda ya iya munafurci, wanda ya iya magana a rediyo ya karya.
Ba kowa ba ne. Kullum zaka ji ana cewa 100,000 ake ba mutane, 50,000 duk wata.
Musamman mutumin da ka zaba kuma yana dan taimaka maka, sai ce ya canza sheka, idan fa baka bi shi ba zai ci gaba da yi maka ba.
Sai ka bi shi.
To ai shi sa shi wannan bawan Allah yake shi bai ga dalilin da yasa ai ta canje canje a tsallaka na a tsallaka nan ba. Assalamu alaikum.
Yawa, ku yi haƙuri, zan ba ku dan wani sakan sakan ne na wani sako. Wato kana ji ko na guguma da Dettol, ko kun san da cewar ita kanta ba da taliya da atamfa an canja mata salo?
To.
An canja mata salo yanzu.
Ya ta koma.
Ake ba da empowerment da sunan cewar empowerment, kuma wannan kun harkar kuri'a ake yi, saboda haka suna yin tarurruka ma na sirri wanda ba kowa ne ya sani ba. Ita kanta wannan abin da kuke tunani ai an canja masa salo. Ku tashi lafiya kawai.
To malam.
To ai da ka faɗa mana salon mu ma mun ji da mu da masu kallo da sauraro ko.
Gaskiya ne.
To saboda su ma al'umma sai su canja salo.
Empowerment.
Oko shine yanzu.
Za ki ga ana ba da mashina.
Kwarai da
Injin taliya, injin markaɗe, duk wata kuma 50,000. Yanzu ma local government ne aka ce su riƙa yi. Kuma local government ɗin sai kai kana jam'iyyar A ko kuma kana jam'iyya mai mulki shine zaka samu.
Shine za a ɗauka a baka. A dole ya ce kamar an canja salo. Ikon Allah.
Kyauta.
Amin ya rabbi.
Kuma daidai irin wani abu, Alhaji Gambo, da harkar noma suke koya mutane. A ba da taki a yi sauƙi, taki a samu talaka ya samu taki a 5,000.
Da daɗi.
Ai strategy ne na leadership.
Eh, ba za su yi ba.
A ka san abin da ake ai kwanan nan za a janye kuɗi. Ka san wancan 2022 haka suka yi cashless policy. Ai haka ake in za a yi zaɓe sai a matse a janye kuɗi domin ku zama beggars.
Saboda dole da abin da
Dole yau ku zama maroƙa. Yanzu za su janye kwanan nan, za a ga tiriliyan 3 ne yake yawo a hannun jama'a. Yanzu za a iya janye tiriliyan 1.5.
Kuma sun Sun manta haƙƙin al'umma da ke kansu, sun manta sharrin da za su kulla kansu.
Saboda haka kuɗi zai yi wahala kwanan nan.
Ya kamata dai al'umma dai a farka, a tashi a farka dai, a don kuwa bacci ba na al'umma bane ba.
Kuma kawai da na faɗa, kin zaɓe Ba shine hujja ba.
Kwarai da
A fito a yi zaɓe.
A fito a yi zaɓe.
gaske, kamar yadda Kwamarar ya faɗa.
Kuma Koda a ce kana tunanin ba za a zaɓe ba, za a baka ban kaza ba, ka zo kai zaɓen. Wata ran kana yi, kana yi, wata ran za a zo za ka ciwar an baka din.
To ai abin da zai baka mamaki, wai sai mutum ya zaɓe ya tafi gida.
Mutum ɗaya ƙuri'arsa ɗaya sai ta ceci al'umma.
Shine babban ƙalubale namu.
Ka kasa tsare.
Idan muka yi zaɓen kamar yadda tsohon shugaban ƙasa yake cewa a kasa, a tsare, a raka, yawwa, sai kuma shi da ya zo sai ya ce duk wanda ya tsaya a harbe shi.
To kaga
To kaga abin da ya faɗa kenan.
Abin da
Comrade, to
A tsare, amma shi da ya zama ya ce duk wanda ya a harbe shi.
To ka gani yanzu Comrade, waye zai yi zaɓe ya tsaya duk gwaje, musamman 'yan uwa mata.
Amma mu da muke neman 'yanci, shi 'yanci ba a neman sa a kwance, ba a neman sa
Haka ne.
Sai
a zaune, tashi ake neman sa.
Sai an cire tsoro, an jajirce kuma.
Kaga babbar matsalar mu, kaga maganar siyasar ubangida, wallahi tallahi tana daga cikin sharrin siyasar Najeriya. Ni ina jin daɗin abin da ya faru a Rivers tsakanin Fubara da Wike.
Wike.
Za alamu ya nuna za a karya siyasar ubangida. Ina farin ciki abin da ya faru a Kano tsakanin Abba da Kwankwaso.
Ga Kaduna.
Za a karya siyasar ubangida. Ka gane ko? Da Kaduna, Uba Sani da El-Rufai.
El Rufai.
Idan aka kawo ƙarshen siyasar ubangida a Najeriya, Hajiya Binta, wallahi dan talaka zai zo wanda bai da kokobo. Alhaji Gambo Gwal nan yana mai fashin bakin nan, ya sako doguwar rigar sa ya zo mana fashin bakin yara. Wallahi wata ran zai tsaya sanata ya ci sanatarsa, ko ya tsaya rabe ya ci rabin sa.
To mu ma to bari mu ma mu tashi da haka.
Wata ran kai ma ki fito daga rediyo kawai ki tsaya takara, wallahi ki
To ai talaka sa suke cewa akwai wuta a hannunsa.
Allah ya sa mu dace. To masu kallo da sauraro, da haka mu ma za mu naɗe tabarmar shirin namu a daidai wannan lokaci. Lokacin mu ya cika cif cif. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da baƙin namu a cikin wannan shiri na wannan rana, musamman Comrade Salisu Gambo Ditol da ya mana fashin baki akan batutuwa biyu da muka kawo muku tare da Abdullahi Musa Huguma. Sunana Binta Abba ya kasi da na jagoranci shirin a madadin Hajiya Gambo Mustapha da kuma dukkanin waɗanda suka tallafa don ganin shirin ya zo gare ku, nake cewa a kasance da mu idan Allah ya kai mu ranar Juma'a ƙarfe 4 zuwa 5 na yammaci, za ku sake jin mu a cikin wani sabon shirin. A huta lafiya.